Fitaccen jarumin nan a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, wato Adam A. Zango, ta fito ta yi wa munafukan da ke son su ji ƙwaƙwaf dangane da rabuwar aurenta da fitaccen jarumi Adam A. Zango tatas. Jarumar wadda ta maida martani a yayin da take yin live a shafinta na TikTok, inda take bayyana cewa a lokacin da Adam A. Zango ya zo zai ba ta kuɗi, ya yi yunƙurin ba ta takardar saki, takardar ta faɗo, sai ta ɗauka ta maida mai kayarsa domin ba shi da niyyar ya sake ta. A lokacin yana jin nauyi. Jarumar wadda ta bayyana hakan kamar yadda kuka kalla a shafinta na TikTok, ta mayarwa da mahassada da maƙiya da masu jin ƙwaƙwaf, masu son su ji ƙwaƙwaf dangane da mutuwar aurenta. Mu dai a nan muke cewa Ubangiji Allah ya sa haka shine ya fi alkhairi, kuma idan da rabo a tsakaninsu, Ubangiji Allah ka dawo da su su ci gaba da rayuwa tare, ba don komai ba ko don su rufa wa kansu da 'ya'yansu asiri, domin babu wani namiji ko kuma wata mace ko kuma a ce babu wasu iyaye da za su so a ce suna rabe bayan 'ya'ya sun haɗa su. Mu dai muna fata tare da addu'ar Ubangiji Allah ka rufa wa wannan zuri'a asiri, ka kuma kare su daga sharrin mahassada da maƙiya masu son su ji ƙwaƙwaf tsakaninsu. Ubangiji Allah ka rufa musu asiri, ka kuma dawo da haɗakarsu, ka haɗa su a waje ɗaya. Idan sun haɗu, Ubangiji Allah ka sanya kwanciyar hankali da zaman lafiya a tsakaninsu, amin summa amin. Ba don komai ba ko don 'ya'yayensu ko kuma don zuriyarsu.